Da su. Wala kana'isahum, ko coci cocin su. Yace wala yata'arradu ila ma yu'addi ila dhalika li'annahu bi manzilati al-ba'th 'ala al-ma'siyah. Diyan da za a yi, idan ka san in kai wani abu zai jawo irin wannan ɓannar, to kakkai, saboda yin naka to gado ɓanna ne, ɓannar kuma da take mai matuƙar girman gaske. To shine ya ci gaba da cewa wa fi hadha aidan darbun min al-muwada'a. Yace kun ga wannan ayat tana nuna mana akwai wato kaman wato mai negotiating kenan tsakanin mu da ku. Idan kuka ga cewa suna cikin ɗagarsa da girman kai da jiji da kai da jin cewa su yanzu su ne suke da ƙasa a hannunsu take, su suke da iko, su suke da kaza, idan aka take aka ce za a taɓa wani abu na addinin su, za su yi rashin mutunci gagarumi wanda zai yi wa musulunci ɓarna, to sai a haƙura. Shi sa kuka ji wasu malaman suna zargin ƙungiyar Hamas. Da yawa mutane ba sa fahimta. Suka ce idan Hamas suka tashi suka kai hari Isra'ila, mutum nawa suke kashewa? Suka ce duka duka bai su kashe mutum uku, mutum shida ba. Idan Isra'ila ta kawo hari Gaza, mutum nawa take kashewa? Dubunnai take kashewa, sai ta kashe 15,000, 20,000, 30,000. Suka ce to wanne irin hauka ne wannan? Suka ce ya kamata a daina kai harin, a rabu da su. In mun daina kai harin, su ma za su daina kawo harin da za su kashe musulmai. To ya kamata a daina. To amma wasu sai suka ce to ai matsalar ko an daina kai harin, su ma ba za su daina kawowa ba, tunda la'anannun Allah ne. Allah muke roƙa ya karya su. Ina fatan mun gane. To ala kulli hal, ku ɗauke ta a matsayin ƙa'ida, kuma wannan ƙa'ida za ta amfani ku har a rayuwarku, ba sai a addini ba. Duk lokacin da ka ga a yanzu ɓarawo ne sai ya zo sai ya ce ka ba shi waya, sai ya zama idan baka ba shi wayan nan ba zai burma maka wuƙa ya kashe ka. Me maslaha da Allah? Ka ba shi waya, sai me? Ko mota ka ce fito, sai ka fito ka ba shi. Saboda me? Saboda ai ɓannar da zai yi tafi wannan. Ina fatan mun gane, ɓannar da zai yi tafi wannan. To kaga kenan ana kallon irin waɗannan masalahohin. Wannan a ƙarƙashin wannan shine ƙa'idar saddu zara'i. Wannan ƙa'ida ce a gurin malaman malikiya. Ma'ana sukan yi amfani da ƙa'idar toshe hanyar ɓanna. Me ake nufi da saddu zara'i? Shine idan ya zama ainihin abu halal ne, amma kuma yin shi zai haifar da ɓanna. Kun gane? To sai musulunci ya toshe, ya hana yin wannan abu. Sai musulunci ya hana yin wannan abu. An fahimta ko? Yanzu misali, haramun ne ka shiga ɗaki ka zauna da kai da mace ku tattauna akan wata maslaha? Ba haramun ba ne. Amma me yasa aka haramta shi? Saboda zai iya haifar da ɓanna. In dai daga kai sai ita ne a ɗaki, to komai zai iya faruwa. To wannan saddan lizzari'a sai aka hana ka keɓe da mace daga kai sai ita. Ina fatan mun gane. Akwai hadisai da dama cikin hadisan manzon Allah da manzon Allah ya gina su akan irin wannan tsari. Yanzu misali, akwai wani hadisi da Bukhari da Muslim sun rawaito shi daga Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya la'anci duk wanda yake la'anar iyayensa. A wata riwayar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man sabba walidayhi. Duk wanda yake zagin iyayen shi, shi ma Allah ya la'ance shi. A wata riwayar manzon Allah ya ce inna min akbaril kaba'ir an yasubba ar-rajul walidahu. Daga cikin zunubi mafi girma shine mutum ya riƙa zagin baban shi. Duk kuna ta girgiza kai ko? Haka sahabbai suka ce ya Rasulullah, ta yaya mutum ya kalli baban shi ya la'ance shi, ya zage shi? Sai manzon Allah ya ce a idan ya zagi baban wani, sai wanne ya zaga din shi ma ya zagi baban shi. Ya ce ai shi ya zagi baban shi. In ya zagi babar wani, shi ma wancan sai ya rama ya zagi babar shi. Ya ce shi ya zagi baban shi saboda shi ya sabbaba aka zagi baban shi, shi ya jawo aka zagi baban shi.
Saboda haka hukuncin shi hukuncin wanda ya zagi baban shi. Manzon Allah ya ce la'anar Allah ce yin wanka. Yanzu dan Allah ya muke da wannan hadisi? Kuma ka sabbaba ka zagi wani ko ka aikata abin da wani zai zagi babanka, ka zagi babanka da kanka. To me hukuncinka? Ka taka ƙadami na mafi girman zunubi, zunubin da ya kai Allah Maɗaukakin sarki a roƙi Allah ya nesanta ka da rahamar Allah. To me ake so a nuna maka? Dan gudun kada a zagi babanka, to kar ka zagi baban wani. Saboda in ka zagi baban wani, shi ma zai zagi babanka, sai zanto kenan kowa ya zagi baban shi. Manzo Allah ya ce yana cikin mafiya girman zunubai. An fahimta ko? To kun ga wannan saddan lizzari'a aka yi wannan. An fahimta ko? Saboda haka yana haramun ne kamar yadda malamai suka faɗa. Shi sa wasu malaman sai suka ce daga cikin irin wannan suka gano wasu haramtattun cinikayya da ake. Suka ce da mutum zai zo yana sayar da gero ko yana sayar da dawa ko yana harkar kayan amfanin gona, sai ya samu wani kamfani na giya su ce riƙa ba su, ya san giya zai, suka ce haramun ne. Haramun ne. Da za ka zo kana sayar da wasu abubuwa waɗanda suke na amfani, sai ya zanto cewa idan wasu suka zo suka saya za su je, kai kana da yaƙinin za su je su haɗa wani abu da za su yi ɓanna da shi, haramun ne ka sayi musu. Ina fatan mun gane. Haramun ne kai me ka sayan musu. An fahimta ko? Saura minti 10. An fahimta? Yawwa. Suka ce da za a ce misali a lokacin da ake sai da bayi, a lokacin da ake sai da bayi, akwai wata mas'ala da malamai suke tattauna ta ta ashabul amrad. Kun san akwai wasu yara da za ku gansu masu kama da mata, suna da kyan gaske, kyawawa ne, kai ba za ka iya bambance tsakaninsu da mace ba. Kuma za ka gansu ba su da gashi a jikinsu ko ɗaya, sifarsu komai irin ta mata, saboda tsabagen kyau. To sai suka ce da za a ce kana mallakan irin wannan bawan, sai wani ya ce ka sayan mai da shi, kai kuma ka san in ka sayan mai da shi lalata zai riƙa yi da shi, suka ce haramun ne ka sayan masa. An gane? Haramun ne ka sayan masa. To irin wayannan tambayoyin suna zuwa da yawa. To kun ga wannan ƙa'ida ce da za mu riƙa amfani da ita. Idan mutum ko da kana sai da wani abu wanda yake halal ne, to amma duba ka gani wanda za ka sayan ma zai yi amfani da shi ta fuska ta halaliya. Yanzu misali mu ɗauka, yanzu da wani zai zo ya ce kana da wani fili bai fi miliyan 100 ba, sai ya ce ga miliyan 500 amma coci zai, a bisa wannan ƙa'ida ya halatta? Bai halatta ba. Saboda idan ka bayar ka taimaka wajen ɓanna wacce za a riƙa zagin Allah ana cin mutuncin Allah. An gane da kyau? Saboda haka wa'innan ƙa'idoji ne wa'inda suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum, kuma muna aukawa cikin wa'innan abubuwan da yawa. Sai mutum ya ce, to ni mai ruwana, sun dai saya, su je can su suka ƙarata su da zunubinsu, kai ma kana da zunubi. Da za ka zo kana sayar da wannan zoɓa rodo, sai irin yaran nan marasa ji su zo, wannan suka saya, ka san su kuma za su je su mai da shi mai, su mai da shi giya. Malamai suka ce haramun ne ka sayan musu, kar ka sayan musu, je can duk inda za su je su saya su saya. Saboda haka wannan ƙa'ida ce mai kyau a kiyaye ta. Kun ga kenan wannan ya nuna kamar yadda malamai suke cewa alwasailu laha aqhamul maqasid, hanya tana da hukuncin final destination ɗinta. Ma'ana da za ka bi wannan hanyar, amma fa idan ka bi ƙarshen ta gidan giya za ka. Ita bin wannan hanyar ai ba laifi ba ne. Menene laifin? Zuwa gidan giyar. To tun daga farkon bin wannan hanyar har zuwa inda za ka je haramun ne. An gane ko? Haramun ne. So wannan ƙa'ida ce mai kyau. Shi sa a wannan babin malamai suke kawo har a ɓangaren mu na wa'azi da tunatarwa da hana aikin ɓanna. Kun ga manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani abin ki ya hana shi da ƙarfinsa da Allah ya bashi, ko ƙarfin mulki, ko ƙarfin kuɗi, ko ƙarfin faɗa aji. A unguwa kana iya cewa a bari kuma a bari.
A gidanka kana iya cewa a bari, a bari, a kamfaninka, a inda kake, Allah ya baka wannan damar. To idan ka ga abin da babu kyau, manzon Allah ya ce haƙƙin Allah ne a kanka ka hana wannan abu. Ka ce na sa doka daga yau. Manzon Allah ya ce idan ba za ka iya da ƙarfinka ba, to kai amfani da harshenka. Ka azantar jama'a, ana yin abu kaza, ana yin abu kaza, wannan abu kaza da ake yi haramun ne, Allah ya hana, ga irin sakamakon shi. Manzo Allah ya ce idan shi ma ba zai samu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai ka ƙi abin a zuciyarka. Wannan hadisin shi ma yana da matuƙar girma. Kaga kenan jin cewa kai baka damu ana yin ɓanna ba ko a zuci, rashin imani ne. Shi yasa manzon Allah ya ce idan kaga ana ɓanna, ba za ka iya hana ta da ƙarfinka ba, ba za ka iya hana ta da harshenka ba, ba za ka iya hana ta da me ba, kuma baka ƙita a cikin zuciyarka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kuma shine mafi raunin imani, kin abin a zuci. A wata riwayar manzon Allah ya ce bayan wannan to ba kuma wani imani ko da kwatankwacin ƙwayar zarra. So dole in ba za ka iya hanawa ba, ba za ka iya wa'azi ba, to kuma ka kyamaci abin da ake yi. To sai malamai suka ce a wannan gabar idan ka zo ka ga ana wata ɓanna, za ka iya hanawa, amma fa idan ka hana za ta haifar da ɓannar da take sama da wannan. Suka ce to a nan gurin haramun ne ka hana wannan ɓannar, haramun ne. Ina fatan mun gane. Ka gansu suna caca, sai ya zanto cewa kana da ikon ka hana cacar, to amma idan ka hana su cacar kuma za su koma ɓarayi. To ba su kawai su ta cacar su, ƙyale su, saboda cacar ta fiye mana sauƙi akan me, akan ta'addancinsu na sata. Ina fatan mun gane. Saboda haka yanzu yaro ne baya jin magana, sai ya zanto cewa rashin jinsa za ka iya tsare shi a gida, to amma kuma za ka iya kai shi kurkuku. To amma fa idan ka kai shi kurkuku zai iya fitowa a matsayin ɗan fashi. Haramun ne ka ɗauke shi ka kai shi wannan kurkuku, haramun ne, bai halatta ba. Ina fatan mun gane. So ba a magance ɓanna da ɓannar da ta fi ta girma. Ƙa'idan musulunci kenan. In ka ga an yi hana ɓanna, to an san cewa in aka hana ta ta hannu shi kenan, to wannan wajibi ne. An aka hana ta, akwai makwafinta da za ta dawo, irin ta ce za ta dawo. Wannan malamai suka ce mustahabbi ne, za a iya jarabawa, amma in dai za a dawo da wata ɓannar da tafi wannan girma, to wannan haramun ne. Duk ababi na me? Saddu zara'i. Ina fatan mun gane. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ce kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Kadhalika ma'ana kamar yadda kuka ga waɗannan kafirai sun makale wa ayyukansu na kafirci, suna ta ƙoƙarin ba su kariya, suna jin cewa su akan daidai suke. Allah ya ce haka muka ƙawata ma duk wata al'umma ita ma aikinta. To nan da Allah ya ce duk wata al'umma, sai malamai suka ce tsakanin masu yin daidai Allah ya ƙawata musu yin daidai. Kana yin sallah kana ganin yin sallah shine daidai, kana yin azumi kana ganin shine daidai, kana yin tasbihi kana ganin shine daidai. To haka kuma Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya ƙawata maka yin daidai kake ganin shine daidai, haka Allah ya ƙawata ma su ma waɗanda suke ba daidai ba suke ganin shine daidai. Yanzu kafirai daidai suke da suke bautar wani Allah, amma suna ganin daidai ne. Allah ya ce haka suke so, kuma haka Allah ya ƙawata musu su ga aikin nasu shine daidai. An gane ko? Afaman zuyira lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. An gane ko? Fa inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah ya ce shin mutumin da aka ƙawata mai aikinsa ya riƙa ganin shine daidai, to haka Allah yake batar da wanda ya ga dama ya shirya da wanda ya ga dama. Sai kaga mutum yana aikata ɓanna amma yana jin shine daidai, ita ce wayewa, ita ce daidai da zamani. Idan baka wannan baka ma cika wayayye ba. Yana ganin kai ne ba gidaje a lokacin da ka ƙi yin wannan abin da yake yi wanda yake na sabo ne. Haka Allah ya ƙamata wa 'yan bid'a bid'o'insu da suke gani, suna ganin kiɗa da rawa a haɗe da ambatan Allah shine zikirin Allah, shine daidai. Shedan ne ya ƙawata musu.
Ya ƙawata musu aikinsu, suna ganin shine daidai.